Da kai baka isa ka sai da rake ba a waje, dole sai yana cikin leda. Kai baka isa ka ɗauko wani yalo ba kawai ka ɗora shi akan baro ba leda ba abin da ke kare shi. Yanda kuda zai sauka a masai haka zai sauka akan shi, yanda kyankyaso zai taɓa kashi haka kyankyaso zai taɓa shi. To na menene?
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan annoba na amai da zawo da ya ɓulla a cikin al'umma, lamarin da ya yi sanadiyyar rasuwan al'umma da dama. Wasu daga cikin al'umma sun ba da shawarwari da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa game da wannan matsala.
Sunana Mustapha Umar Abdullahi. Shi wannan annoba na amai da gudawa da ya shigo, wato dole dama shi ma wani abu ne wanda ya kamata mu natsu wajen tsafta. Tsaftace abincinmu, tsaftace wajen zamanmu, tsaftace wajen makwancinmu, tsaftace hannayenmu, tsaftace bayukanmu. Ai kusan duk abin da ke kawo shi kenan. Musulunci da kansa ya hori musulmi, in za ka ci abinci ka wanke hannu, in za ka abincin ka gyara shi ka tsaftace shi, kada a bar kwanoni duk kuda ya ta bi, kada a bar asalin wato abincin kuda ya ta bi. To idan muka kiyaye wa'annan abubuwan, insha Allah wa'annan abubuwan za mu samu saukin su. Duk abin da za a ci a wanki. So kaga ai kusan duk inda za mu taba wayannan disease din, abubuwan nan da kake gani, kwatocin mu mu gyara, to insha Allah za a samu saukin wannan kwalara. Amma wannan annoba da ya shigo sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala ce babba, ba sai lalle gwamnati ta zo ta mana ba, mu ma mu kiyaye. Yara za su ci abinci a su wanke hannu, sun gama su wanke hannu, a tsaftace kayayyakin abincin da kayan da za a ci abincin da shi kanshi abincin. Duk abin da za a ci kamar su ga watan yalo su a rinka wankewa, a tsaftace hannu. To in Allah ya taimake mu bisa kariyan Allah da kuma abin da addini ya tsara mana, za ga an samu abu. Kada mutanen mu su ce sai gwamnati ta shigo ta yi, kada mutanen mu su ce sai gwamnati ta ce a yi kaza. Lafiyan ka har sai gwamnati ta zo ta ce ka kiyaye. Idan baka kiyaye lafiyan ka ba, ƙarshe dai wahala za a shiga. To kuma mu kalli yadda abin ya asibitoci yanzu abin ya kazanta. In ka je asibitoci kwalaran nan gayi nan amai da gudawa. So dan girman Allah iyaye da mu kanmu da su gwamnatin mu saka hannu a cikin mu zama mun taimaki junanmu don rayuwarmu ta zama cikin tsafta kuma ya zama cututtuka sun yi karanci a cikinmu.
Sunana Rukayya Ya'u Barakallahu. Dan annoban nan ya shigo cikin garin Kaduna na amai da gudawa, har mu kanmu ya shigo nan cikin garin Barakallahu, don ya sanadiyar rasuwan yara da dama. Ina kira da gwamnati da ta taimaka ma talakawa, ire-iren mu talakawa, saboda mu yanzu a nan garin Barakallahu muna da asibiti, amma ba 24 hours ba ne. Za ka je asibitin nan idan lalura ne ya taso da daddare, asibitin ba kowa. Don kana neman taimakon gaggawa ina za ka kama? Sai ka nemi nafen ko ka nemi mashin zuwa ka au. Kai ba ka da mashin, ba ka da keke, ba ka da mashin, bare nafen, ina za ka nemo a lokacin da kake neman taimakon nan? Sai ka bi masu shi. Kana neman alfarma ga mara lafiyar nan, ciwon nan ya kama. Idan har muna da wannan asibitin da suke 24 hours kwana a asibiti, ba za mu nemi na wani gari ba, na garinmu za mu je domin mu kai a taimake mu, domin su kama su mana ɗaukin gaggawa, saboda shi gaskiya amai da gudawa yana neman taimako na gaggawa. Asibitin private ba kowa ke da kuɗi ba. Ƙauyakun da ba su da asibitoci ko da asibitin an yi, amma fa ba 24 hours ba ne. Don Allah ina roƙon gwamnati da a ƙara duba a jajirce. Kanka ya buga, kana fama da mara lafiya kuma kana fama da me za a inda za ka nemo abin hawan da za a taimake ka ka ɗauki mara lafiyar nan.
Sunana Inusa Lawal wanda aka fi sani da Garau Garau. Wannan annoba ta amai da gudawa tana da sila, Allah ne yake jarabta mutane da ita, amma akwai sila. Abin da ke kawo ta na farko ƙazanta. Ƙazanta ko wadda ta kai irin duk inda kayan abinci yake ya kamata a ce mutane suna kula da abin da ke gurin, ko wurin wanke-wanke a bar kwanoni a buɗe, ƙudaje su taru kamar masu abincin sayarwa. Kuma gwamnati gaskiyar magana a yanzu dai wajen maganar duba gari malaman tsafta, gaskiyar magana ni gaskiyar magana akwai rashin kulawa a gwamnati. Sakamakon da na riga na sani nan mu Maraba kowane lokaci akwai duba gari da suke yawo gida-gida maza da mata, amma yanzu bana ganin su.
Akan ci taron mutum ma idan har aka
To yanzu babu, ban san menene ba, ban san menene ba. Yanzu babu. Da za a kewaya har cikin lunguna in ka bar kwatarka baka gyara ba a ci tararka, amma yanzu babu, ban san menene dalilin ba, ko kuma matsalar da muka shiga ne ta ya kuli ya laitani na ƙasar nan har ya shafi abin da ma za mu kula da lafiyar mu. To.
Shi ne wannan ne ban sani ba, amma gaskiyar magana ya kamata kar a bar mutane kara zube. Su mutane su ana son abin da zai tilasta su yi abin kirki yanzu. Dan shi dan adam, especially na nan ƙasar, dole ake sa shi abin kirki. Idan baka sa shi dole ma, abin kirkin yana gagarar shi sakamakon bugun da yake sha. Kamar inda na ce maka, tara ake ci da kai baka isa ka sai da rake ba a waje, dole sai yana cikin leda. Kai baka isa ka ɗauko wani yalo ba kawai ka ɗora shi akan baro ba leda ba abin da ke kare shi. Yanda kuda zai sauka a masai, haka zai sauka a kan shi. Yanda kyankyaso zai taɓa kashi, haka kyankyaso zai taɓa shi. To na mene ne wannan? Kuma kuskure ne na gwamnati, laihi ne na gwamnati. Shi sa ni ce maka dole shi talaka sai ka tilasta shi ya abin da yake daidai.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala na annoban amai da zawo. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.